To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke jin mu da manya-manyan supporter na ƙasa a koda yaushe, kuma muke tattaunawa da su a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. A yau muna da babban baƙonmu wanda ya shigo cikin wannan fili namu na mu tattauna, wanda dama a baya mun sanarwa da al'umma cewa wannan fili muna tattaunawa da shi tsawon minti 12, wanda mutum zai zo ya faɗi ra'ayinsa da kuma wanda yake so da kuma wanda yake ƙauna, ba tare da zagin wani ba, ba tare da cin mutuncin wani ba. Da farko yau babban bakon namu, muna so ka yi masu saurare sallama kuma ka gaya mana sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, jama'a barkanku da warhaka. Da fatan na kuwa fatan alkhairi. Ni dai supporter ne na Jamus na ƙungiyar dambe ta Najeriya gabaki ɗaya. Kuma sunana Auwalu Waliya. Ni direba ne, direban Hamda.
Na'am.
Yawwa, kuma in dai direba ne da yake bin hanyar Legas zuwa Kano zuwa Maiduguri ya san ni akan hanyar nan.
Gaskiya ne. To, alhamdulillahi, Malam Auwalu, da yawa ɓangaren wasannin harkar wasan dambe ya kashi kashi uku. Ka ce dama kai Jamus ne ba gurin maɗa ba, kuma a Jamus ɗin muna so ka gaya mana wane ne gwaninka, ko kuma duka a Jamus ɗin kowa da kowa kana son sa, ko kuma ka ware gwaninka guda ɗaya wanda kake so.
Ai ni Jamus ne zalla ba mis.
Na'am.
Arewa kowa sarki.
Eh.
Yawwa, sannan kuma akwai mutum biyu da suka fara janyo hankali na har na supporters ɗin dambe na shigo Jamus.
Na'am.
Tun lokacin Bahagon On da yana damba a Kinyale. Tun shekarun baya da ya wuce da dama.
Na'am.
Sannan na bisa kuma sai Bahagon Shagon 'yan sanda. Kaga wannan gwani ne na gaske wanda an daɗe a Jamus ba a samu gwani irinsa ban ba a ɗan shekarun bayan nan ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, wanda a lokacin Bahagon 'yan sanda yaro ƙarami ɗan tashi bai sai ya zo ya ba hannu Bahagon ɗan sanda hannu ba, ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Za ka samu manyan 'yan dambe suna kan lokaci, suna kan lokaci, amma matashin ɗan dambe ruwa zai iya taron kowa, amma ban da Bahagon ɗan sanda lokacin da ya tashansa.
Gaskiya ne.
Sai lokacin da ya fara kwantawa ne irin su Autan Kudawa da shauransu, su Bahagon Alkawaji sun ɗan fito birni, sun baro ƙauye sun fito birni, suka fara takalan Bahagon 'yan sanda. Har suka ɗan samu wani point a kansa, suna ɗan suka ɗan ɗagu.
Ah, to Malam Auwalu, kana so ka gaya duniya cewa kamar ma da shi suka yi tsani kenan suka ɗagu kenan?
Tuntuni ma kuwa. Tuni ma kuwa, ai in ka duba yanzu idan ɗan dambe yaro matashi daga Guramaɗa zuwa kudu in yana so ya suna, ai a Jamus yake duba babba ya bige sai ya zama wani abu a duniya.
Malam Auwalu, baka ganin cewa yanzu Guramaɗa sun sawo ku a gaba, ba a ma maganar wai Jamus yanzu?
Malam Musbahu, zaka duba Guramaɗa wane ne a Guramaɗa? Iyakaci kai maganar su Bahagon Zayyanu, su Bahagon Alkawoji. Wai an kawo wani kuma daga ƙauye, wai shi Autan na Aisha ya gagara zuwa ko ina yaƙi. Daga marabar Yanyan ya gagara fita awai ya je wani waje, ya zo Kano birni ya gagara.
Eh, na'am.
Ko ya fito Lagos ya gagara.
Na'am.
Kuma daga ƙarshe ma ta zo muka dinga cinye shanan ɗin, muka dinga bashi kunya Jamus.
Na'am.
Eh, ka duba bangonsa da Bahagon Autan Mamman, ya dinga wasa da shi, ya gagara taɓa Bahagon Autan Mamman, yana fita cikin fili yana nokewa, a turo shi gagara komowa cikin fili, ya dinga wasan kura da shi.
A'a, tsaya Malam Awal, wai kai kana maganar yanzu kamar Autan na Aisha kenan kake magana kowa?
Ai duka Guramaɗa ban bari ba, ina faɗa maka ne a cikin 'yan tashan su 'yan yara yara. To irin wayannan su ne suke da ɗan bakin magana akan irin manyan mu Jamusawa wanda suka ɗan bige suka ɗan ɗagu.
Malam Awal, kakka Malam Awal, Malam Awal, kafin ka je da nisa, kar ka manta ba akwai kamar su Bahagon Zayyanu, wanda ana ganin yanzu Bahagon Zayyanu a cikin gwanayenka sai ya ɗaga maka yatsa, wanda cewa in ya ɗaga maka wannan yatsa ba za ka iya karyawa ba, ko kana da inda za ka karya?
Bahagon Zayyanu ya je alaba rago mana, akwai silaka. Eh, ina da silaka.
To yanzu misali ai mun ji gwaninka misali wanda kake faɗa, kana maganar Ramadan, kuma mun ga gwanin naka baya sha a hannun Bahagon Zayyanu.
Ai da an faɗa maka in dai Jamus ce. Wallahi daga kan Bahagon Zayyanu, Manigar kuwa, Bahagon Kansila, Gura maɗa kenan wa'anda nake faɗa ma ko?
Eh.
Bahagon Alkawoji, Bahagon Mai Takwasara. To duk babu wanda ni ban gan shi a ƙasa ba in dai a gun Jamus ne.
To misali, ai akwai wani abu guda ɗaya wanda ina kyauta zaton ka kawo Bahagon Alkansila, wanda har yanzu Gura Maɗa wanda suke tutiya da Bahagon Alkansila a lokacin da gwaninka ya dame sa a jihar Kano, shi Ramadan, inda suke faɗa Bahagon Alkansila shine ya yi tattaki har ya zo ya ƙare masa kwana, ya buge gwaninka a jihar Kano, kuma wanda har yanzu an ce bai rama wannan kisan ba. Me za ka hango da wannan?
To a ina yake yanzu? Sai ka tambaya shi a Bahagon Alkansila yana ina yanzu?
A yana inda yake mana. Misali, ai lokacin da gwaninka ya tare jihar Kano ya hana sakat, shine ya tsallako ya zo ya bige shi misali, kuma bai rama ba.
Tsallako ya zo bige shi ba, daga baya ina Ramadan ya bi shi?
A ya bi shi wani guri ne?
Ya bi shi Lagos mana, bai same shi ba.
A bai same shi ba dai kenan.
Kwarai kuwa.
Yanzu misali, Mala Awala, a cikin wata ɗaya zan ce ma da kake kallon dambe, banda san rai banda san kai kuma, a cikin wata ɗaya da kake kallon dambe, da irin fatakar da Gurmaɗa suka yi, da irin fatakar da Jamus suka yi, da irin fatakar da Kudawa suka yi, idan aka ce aka ɗauki biro aka baka a hannunka, aka ce ga maki ƙwaya 100 ka raba wannan makin nono za ka rarraba wa mutane, nono za ka raba wa yannan ɓangarori ka ba su?
Eh, kudu zan ba su uku.
To.
Tunda su 'yan damban su dama sun ƙare.
A Kudawan?
Kudawa kuwa ba su da 'yan damba ai.
To ina jin ka.
Waye ne Ya cikin kuda mutum uku ne kaɗai.
To ga maki 100 a hannunka, mun ji ka fitar da guda uku, ka ce Kudawa za ka ba.
Uku da uku zan bawa.
To.
Uku dan ba su a Kudawa.
To a saura kana muna da ragowa guda 70 da guda 97.
30 zan ba wa Gura Maɗa.
30 za ka ba Gura Maɗa.
Sauran na ba Jamus.
Nawa za ka ba wa Jamus to?
Jamus 30 na ba wa Gura Maɗa, kaga wancan na ba su uku.
Eh.
Kaga ya zama saura 60 da nawa da bakwai.
Eh, 67.
To zan ba wa Jamus.
67?
Insha Allah.
A Mala Awal, anya baka zo da san rai ba nan?
Wallahi babu san rai, ai abin zaka duba ka gani yanzu duk duniyar dambe wa yake da yara matasa da suke tasowa suke lokaci. Yanzu ka dubi yanda Alhassan shagon Bagon 'yan sandan nan yake fama. Ya ci Marabar Yanya, ya zo Kano yana ci.
Baka ganin cewa Alhassan ɗin nan da ya kai ka faɗa ka ce ya ci Maraban Yanya, baka ga inda Bagon Zayya ne masa ba?
A'a. Zuwanta ne wannan, in ka duba damben da zaka yi, bayan da za a ce kai gwani ne ƙwaya ɗaya, ce ka bige wannan gobe, jibi ka bige wannan, jibi ka bige wannan, a ce rana ɗaya tak dan an bige ka ka ji wani abu a ranka, wallahi tallahi kar ma kai fargabar komai, ka gode wa Allah.
Wato Wato Awal, masu kallo ba da saurare suna jin ka, za su yi ce wannan ka zo da san rai.
Haka ba ne. Suna ji na.
Eh.
Na san suna kallo na, suna ji na.
Za a ce ka zo da san rai, an ce maki guda 100 a ce wai.
Maganar san rai babu shi. Yanzu abu ɗaya zaka duba, inda a ce akwai son rai a ciki, lokacin da Bagon 'yan sanda ya damba da Ebola na DAD, Bagon 'yan sanda ya ci Ebola mota. Da aka tashi na Nasarawan nan, Ebola ba ya ci Bagon 'yan sanda ba?
Eh, Ebola ya ci Bagon 'yan sanda.
To sai mu ce in haka ne sai mu ce du sai mun ci gaba ki ɗaya biyu. Kaga ba zai yiwu ba kenan. Nan Allah ya baka, can shi ma Allah ya bashi.
Eh.
To kaga alhamdulillah ka samu ana a can shi ya samu, ba matsala ba ne. Wallahi alhamdulillah, dama gem ne.
Yanzu kana ganin cewa kana da yadda zaka yi yanzu ka akwai wani abu guda ɗaya wanda ka manta, ina kyauta zaton in ma ji baka sani ba in tuna maka. Ka manta da su yar mage da suke tasowa kuma irin yar
To ai shine na faɗa maka 'yan damben kudu guda uku ne. Baka tambaye ni su waye ba.
A to yanzu ƙwaya uku nufin ka duka duka yanzu duk wannan yawan da suke da shi ƙwaya uku ka ware musu, to da suwa da suwa ka ban musu?
Na farkon ka sa yar maki.
To ɗaya.
Sannan sai ka saka wannan Garkuwan Dutse.
Biyu.
Sannan sai ka saka ramai wannan Sha'aban.
Uku.
To in ka sa wa'annan ka ce kar ka ƙara kowa a autan kuda ma kar ka saka shi.
Saboda me to?
A'a ina baya daga ciki wallahi, shi ma ya fara kwantawa.
A autan kudawa?
Kwarai kuwa.
To yanzu ka lissafa mana a musu a cikin naka suwaye suka kwanta.
A cikin nawa?
Eh.
Gaskiya zan iya faɗa maka ita a yanzu.
To.
Yawwa, sarki dai sarki ne, Alƙanin Bello.
Eh, shi ma ya kwanta.
A'a, bai kwanta ba, ba shi da mahaɗi.
Eh.
Gaskiya ba shi da mahaɗi sarki.
A'a, kamar ya ba shi da mahaɗi.
Yawwa, duk duniyar dambe ba shi da wani wanda zai tunkare shi ya fi hankalinsa a kwance, ko yanzu an ce yau dambe ta zo za a haɗa su da shi da Alƙanin Bello, hankalinsa ya kwanta, wallahi sai ya kwana yana fargaba.
Mala Awal, gaskiya Mala Awal, da yawa za a ce wannan Jamus ɗin fa kake fitowa da ita ga baki ɗaya saboda
Wallahi ina faɗa ma Malam Musubawu, kana ji na?
Eh.
Alƙanin Bello ya nakasa Ebola, ya nakasa Mai Takwasara. Mai Takwasara wallahi ƙarfin hali ne kawai da taimakon al'umma yake daga Mai Takwasara. Amma Mai Takwasara tun wani damba da suke da Alƙanin Bello a aikin ya tafi injuri, har yanzu Mai Takwasara bai dawo yanda yake ba. Kawai dai yana damban ne yana cin abinci da Ali.
To yanzu ka manta cewa Dogo Mai Takasarar nan shine yake cinye Ali, wanda ya ci miliyan, ya ci miliyan, ya ci miliyan a hannun Ali, duk ka manta da wannan?
Ya ci miliyan, ya ci wane ne, wannan zuwan gem ne, gem ce. Babu wani abu da zai wuce a ce yau sarauta ta duniya akan abu ɗaya na gem a ce ka ɗauke shi, a ce dan mutum ya zo ya ci miliyan ya ci waye, duk wannan shirme ne. Sarauta fa sarauta ce, mulki mulki ne, a ko ina ka san shi.
To yanzu duba da cewa yanzu muna da minti 11 kusan a ce muna da ragowar minti 1, a ragowar minti 1 nan me fatanka da masoyanku na Jamus na ƙasa ga baki ɗaya?
Fatanmu da masoyanmu, 'yan dambanmu su dinga yin biyayya, ba rashin kunya, ba faɗa. In an zo fili da kai da ɗan uwan ka, zama da cewar kawai sana'ar ka ne ta kawo ka, kai wasan ka, ka tashi lafiya da abokin dambanka. Sannan ɗan kallo kuma ya zama da cewar tsakaninku da su fatan alkhairi da kuma zama lafiya a rabu lafiya. Yawwa, sannan shugabannin dambe su kuma su dinga kyautatawa 'yan damben da ya kamata. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, idan ana kyautatawa, wani ma wanda yake sha'awar abin shi ma zai shigo yayi.
Gaskiya ne.
To rashin kyautata shi yake kawo na ƙasa akan harka kowace iri ce.
Haka ne.
Yawwa, ko ɗanka ce baka kyautata masa, wata ranka an tare shi ko baka an tare shi, wata la'a zai barka kuma zai maka rashin kunya da baka tunani.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma inda kyautatawa komai zai yiwu a cikin lumana, a cikin sauƙi, in Allah ya so ya yarda.
To Malam Awal kenan muka tattauna da shi. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kuma ƙofa a buɗe take da duk wanda yake so za mu tattauna da shi, insha Allah rabbi zai iya kira lambobin wayan mu haka, wanda zai fito ya faɗi ra'ayinsa ba tare da zagin wani ba, ba tare da cin mutuncin wani ba. Yanzu da kun ji na muka tattauna wato da shi Malam Awal, amma ba Malam Awal da yawa wanda in sun saurari wannan hira tamu za su ji cewa ya fito da Jamus karara.
Zalla ba bis wallahi.
To amma ai an ce ka fito da son kai, kowa zai ji cewa ka fi son naka.
Duk duniyar dambe wallahi ba ya Jamus. Matasa zaratan yan dambe wallahi ba ya Jamus. Ka dubi damban Warriors da aka yi ranar da aka haɗa Alƙanin Bello da Dogon Shamsin nan. Shamsin, Dogon Shamsu ba, wallahi kamar zan yi kuka, ba na so.
To.
Ba na so aka yi damban nan wallahi.
Saboda an haɗa Jamus da Jamus?
Saboda an haɗa Jamus da Jamus, kuma ga su zarata ne a cikin Jamus. Ba na so, kuma Ali an mara magana kar ya hasala, ka san iya da zuciya. Kuma an yi abin da kuma bai kan ba a hakan. Ya kai zuciya nesa ne.
Haka ne.
To ka gani, ya kamata mu dinga kai zuciya nesa, muna yin haƙuri da junanmu kawai.
To masu kallon mu a nan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mu da Malam Awwal, sai na lokaci kuma in mai yiwuwa ta yi, in Allah ya da za ku ƙara jin mu da shi. Malam Awwal, mun gode.
Yawa.
Malam Awwal, mun gode.
Masha Allah.
Yawa, mun gode.